Allahi wa barakatuhu. Ma'abuta shirin Mu Duba Mu Gani, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan rana ta Lahadi, 1 ga watan Rajab, hijira Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 21 ga watan Disamban shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Shirin namu na yau waiwaye adon tahiya ne. Masu iya magana suka ce biri ya yi kama da mutum, abin da ya bambamta su wutsiya. Sakamakon wallafe-wallafen da kafofin watsa labarai daban-daban suka yi ta yi ta hanya aiwatar da binciken kwakwaf, musamman ma shahararriyar jaridar nan da ake kira da suna Jeune Afrique, wacce ta tabbatar da cewa majiyoyi masu tushe sun tabbatar mata da cewa Pascal Tigri yana cikin garin Yamai, a cikin ɗaya daga cikin gidajen nan da ake kira da suna Villa Ministerial. Wurin baya da nisa da gidan Firaminista. Har ila yau, shugaban ƙasa, shugaban Jamhuriyar Benin, a ranar 18 ga watan Disamban nan da ta gabata ya amsa tambayoyi a gaban manema labarai, inda ya bayyana dalla-dalla irin yadda aka gudanar da al'amuran ta hanyar daƙile wannan yunƙuri da wasu ƙwarorin mutane suka so su aiwatar cikin ƙasar ta Benin. Lokacin nan ne Pascal Tigri ya yi shigar burtu ta hanyar amfani da kaya irin na fararen hula ba na soji ba, ya sulale a cikin wata mota, yayin da da yawa daga cikin makarraban nashi wasu saman motuna suka ramta cikin nakare, zakara ya ba su sa'a. A cikin taron manema labaran da Patrice Talon ya yi, ya yi kira ga wasu ƙasashe to da su yi ƙoƙari su ba da haɗin kai domin baiwa doka damar ta yi aikin da an nata, su miƙo Pascal Tigri da sauran makarraban shi da suka sulale suke neman mafaka a cikin ƙasashensu. Patrice Talon ya ce yana mai kyautata zaton cewa waɗannan ƙasashe da kenan suna adana da Pascal Tigri ba za su yi ma doka karan tsaye ba, saboda an so a ya matsar da al'amurra cikin ƙasa wacce yake tana da 'yancin kanta, don su ba za su jayo da baya ba. Wannan magana za su kai ta a gaban kotocin ƙasa da ƙasa, inda tuni ma jiya aka ga bayyanar muƙaddashin ministan harkokin wajen ƙasar Benin ya bayyana wannan zance a gaban kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a hidda ma Benin hakkin da an nata, har ma ya ce tuni suka aiwatar da abin nan da ake kira da suna mandat d'arrêt ga wasu ɗaiɗaikun mutane. Kuma ba shi kenan ba, har ila yau abin yana tahe sakamakon binciken da ake nan ana ta yi. Duk wanda sunan shi ya bayyana yana da hannuwa dumu-dumu wajen aiwatar da wannan aiki cikin ƙasarsu ta Benin, to tabbat tabbat za su miƙa sunan shi ga hukumomin ƙasa da ƙasa a yi mai mandat d'arrêt. Sannan kuma an ci gaba da kama wasu mutane a cikin ƙasar ta Benin. Na baya-bayan nan shine tsohon ministan tsaro wanda ya yi marabus daga gwamnatin Patrice Talon ya rikide ya koma ɗan adawa. An ce shi ma yana da hannuwa dumu-dumu wajen aiwatar da wannan lamari. Ɗan tsohon shugaban ƙasar ta Benin Yayi Boni shi ma an kama shi, amma kuma wasu rahotanni sun ce an sallame shi, amma hakan ba yana nihin cewa magana ta mutu shi kenan ba, ya je ya zamna kakin shari'a ta nemo shi. Dangane da abubuwan da suka so su faru cikin ƙasar ta Benin, sai kowa ya azama kanshi ayar tambayar mi dalili, kasancewar ana zamna lahiya, babu wasu rigingimu na siyasa. Garzarcen da ake raɗe raɗin cewa Patrice Talon yana son ya yi troisième mandat, magana ta zama zancen 'yan matan amarya, kasancewar hamma an tsaye da ɗan takara wanda za ya gadan Talon sakamakon zaɓen da za a yi cikin shekarar da ke shirin kamawa ta 2026. To idan aka zurfafa bincike dangane da wannan lamari, menene ya kawo shiga shara ba shanun wasu ƙasashe na ƙungiyar AES saka hannuwa dumu-dumu cikin harkokin cikin gidan ƙasar ta Benin har su nemi a tarwatsar da tsarin doka da oda ƙarƙashin tafarkin demokaradiyya? A iya cewa mashigar ruwa ce ta ƙasar Benin da ake kira da suna Port, kasancewarsu waɗanda ke ga nesa ga teku. Shi dai idan aka ɗauki misali da wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, tun bayan aiwatar da karan aikin cin amanar ƙasa, dangantaka ta yi tsami tsakanin ƙasashen biyu, abin da har ya kai ga liƙe iyaka. In ma mutane suna son su shiga ƙasar Benin ko su shigo ƙasar Nijar, sai dai su biyo ta mashigar ruwa ta hanyar kwale-kwale, wanda da dama daga cikin mutane aka rasa rayuwarsu sakamakon wannan ratse da ya zame musu tilas. Bayan da Cani ya aiwatar da shawagin shi a sassa daban-daban na ƙasarmu, lokacin da ya zo Arlit, kowa ya gane shi yana cika, yana batsewa, yana bugun gaba, yana tunƙaho, har ma ya gana da ma'aikatan ma'aikatar haƙar sinadarin uranium da ake kira da suna Somaïr, wadda shi Canin ya ce ya Nijeriyantar da ita, ya kori Orano, wacce yake tana da kaso mai tsoka cikin wannan kamfani, sannan kuma tana da sinadarin ƙarfen uranium wanda an nata ba a ba ta damar ta kwashe shi ba, da yawan shi ya kai ton 50,000. Amma Cani ya yi mursisi, ya yi ƙememe, ya amshe, kuma shi za ya saida ma wanda ya ga dama. Abin da ya kai wannan kamfani na Orano shigar da ƙara wajen kotun ƙasa da ƙasa da ake kira da suna Sirdi, inda nan ma aka ba Orano gaskiya, aka ce jamhuriyar Nijar ba ta da hurumin taɓa wannan sinadari na ƙarfen uranium, ba nata ba ne. Amma sai aka canza mazancen fasali, aka yi ta kwatanta ma mutane cewa ai Nijar da arzikinta ana son a amshe mata, waɗanga Turawa kamar dan ba su san kumya ba ne suke mazancen wai suna da arziki cikin ƙasar mu ta Nijar. Alhali abin da ake nan ana ɓoye matalaka bawan Allah shine ba fa da ƙarfi suka zo ba, kwantara ce aka yi, gana ka ganawa, hulɗa ce irin ta kasuwanci. To in an kore su kuma shikenan, abin da an nasu da jarin da an nasu sai a ce gaba ɗaya baki ɗaya su ta ba a buƙatar su, an amshe, kamar yadda aka ji ta ga bakin ministan ma'adanan shi Canin lokacin da ya zo Rasha, ya ce a'a, su sun yi haka da shugaban ƙasar Faransa ya ce shi bai yarda da wannan jagoranci na su sojojin, to su kuma kaka za su yarda su amince da kamfanoni na ƙasar Faransa? Yanzu dai zancen nan da ake, kamfanin na Somaïr ya tsaya cik, babu aiki sam-sam, sakamakon cewar da ake yi wa mutane a'a, ana na ana aiwatar da aiki. Tun lokacin da Cani ya ce ya amshe, ya kori Orano, komi ya tsaya cik cik cik. Ma'aikata suna nan sai dai su je su dawo su komo gida su zamna. Albashin ma'aikatan shi ma ana biyan shi kila wakala da kyat da jibin goshi. Da yawa abokanan hulɗa 'yan kasuwa waɗanda suke kawo wasu kayayyakin abubuwan more rayuwa, kamo da abinci da dai sauransu, su ma suna nan suna cikin mawuyacin hali, saboda duk abin da suke kawowa bashi ne suke ba da shi, suna nan zaman jiran gawan shanu. Hatta a jande mai mayya ma'aikata da asomayar yanzu su ma ba su jin daɗi irin wanda suka saba ji, kuma babu kuɗaɗen nan da ake ba su lokacin da ake aiwatar da aikin haƙar ma'adanin sinadarin uranium kin, saboda babu aikin komi. Bakin albashi ne ake ba su takai ma a cikin wani hali irin na kila wakala. Dubayin milyika ne kamfanin na Somaïr yake buƙata ya samu kakin ya ci gaba da aiwatar da aiki irin yadda ya kamata. To ina Cani za ya samu su? Sannan wasu miliyan 124,000 da kamfanin na Orano ya keɓe za a aiwatar da aikin liƙe ma'aikatar haƙo sinadarin uranium ta Cominak, wadda ta daina aiki tun a shekarar 2021. Nan ma jerin mutanen da aka ce an ɗauka su aiwatar da wannan aiki, galibinsu duk an kore su. Yanzu dai zancen nan da ake, ba su wuce mutum biyar kacal. Kenan a iya cewa Cani Nijar ce yayi maƙe ta. Hatta likitan da ke da kwai can Arlit, wacce da kowa ya san da ta yi suna sosai, ta shahara wajen samar da magunguna irin yadda ya kamata, yanzu abin ya koma sai dai a hankali, kasancewar Cani ya ɗauko uranium kin ya kawo cikin garin Yamai ya jirge. Nan ma akwai buƙatar ofishin ministan kiwon lafiya da ƙungiyoyin farar hula, ko da yake sun yi dogon suma, su fito su waye kanuwa al'umma. To shin wai uranium kin da ake nan ana jirge da shi, Tsakiyar garin Yamai ba za a zame mu mutane illa ba, ko kuma kaka al'amarin yake? Kasancewar kamfanin na Orano Mining ya buga kai ga ƙasa, har ma ya danganta uranium kin da kayan sata, ya shigar da wata sabuwar ƙara na cewa ya yi ajiya an sace. Kuma kowa ya ga lokacin da Faure Gnassingbé ya zo cikin dare yana gaugawa, aka ce Faure Gnassingbé ya ce a sarke mai wannan nauyi, matsawar wannan uranium kin babu sa hannun kamfanin Orano a ciki. An yi abin da ake ce ma ba wan ba kanan karatun ɗan kama. Daman Cani ta mahawar baka yayi suke mise ba sun ce mai tabbas tabbas ranar 7 an aiwatar da juyin mulki, kenan sai a shige da motocin zuwa gaɓar ruwa. To yanzu ko ta koma ba forkin na Benin, ba forkin na Togo. Kuma in aka ce ɗukar wannan sinadarin uranium za a yi ta hanyar jirgin sama, miliyan dubu nawa za a kashewa, ina za a samo su, kuma da wace ƙasa da wace ƙasa za ta yarda a keta sararin samaniyar ta da wannan sinadari na ƙarfen uranium, kasancewar shi kayan gwari? Ana cikin rigima tai. Benin ta ce ita fa sai an hidda mata hakkin da an nata a shari'ance, ta shigar da ƙara, ta yi manda dare, kuma ta ce dole tilas sai an miƙa mata Pascal Tigri da shi da kumbaganin shi. Cani ya miƙa shi ba ya miƙa shi ba, in ya ƙi miƙa shi ni za ya biyo baya. Abin ya zame macani sama zahi ƙasa zahi aljannan masa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka